Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Sannu ɓarauniya, to bari ki ji in faɗa miki, idan ka kaf duniyan nan danginki ne ba su isa su ƙwace miki Sadiq a hannuna ba.
Ya isa haka! Mahaukata kawai, shashashai, waɗanda iliminsu bai amfana musu komai ba. Face kai ku halaka. Me yasa idon ku ya rufe akan namiji guda ɗaya? Ku buɗe idanunku, kar ku je ku faɗa wuta.
Ke, kar ki sake ambaton sunan mijina a gabana. Idan kika sake, sai na yanke miki hannu.
Ki kiyaye ni, ba a taɓa matar Sadiq a kwana lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Maryama ta wata kaina, sannu ki da dawowa.
Me ya kai ka cikin gidanmu?
Ina ruwanki? Ai ba gidanku ne ba ke kaɗai, domin ni ma gidanmu ne.
Ta yaya?
Saboda ke 'yar gidan ce, kin ga kuwa ni ma na zama ɗan gida ai.
Ina tambayar ka kana bani wata amsa daban?
Na je gaishe da Umma ne.
Akan me?
Haba Maryam, ai girmama Umma dole ne a wajena. Menene yasa kike so ki canja ni?
Anas.
Na'am.
Me yasa baka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Me yasa baka yarda da gaskiya?
Gaskiya, ai har yanzu ni ma ban yarda da kaina ba, ballantana na yarda da maganar wasu. Ai gaskiya sai Allah.
Amma ina so ka sani, ba zan taɓa canzawa akan ra'ayina ba.
Maryam kenan, kina bani mamaki wallahi.
In dai akan wannan batun ne, zan daɗe ban daina baka mamaki ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Don haka tun wuri ka nemi wata, ba dai Maryam ba.
Ni Maryam nake so, kuma ita nake ji a jikina za ta zama mallaki a gare ni.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara.
Na yadda. Ya Allah ka ban Maryam. Allah ka mallaka mun Maryam.
Ba amin ba Ummi. Ni fa na gaya masa ba zai samu Maryam ba, saboda kar ya zo daga baya ma yana ce min wai na yaudare shi.
Menene aibin shi?
Babu.
To me yasa ke korarsa?
Ummi, kin san dalili fa, amma me yasa kike so ki rinƙa nuna min ba kya tare da ni a cikin al'amurana?
Zahiri na sani, gaibi kuma sai Allah. Don haka zahiri kuma muke aiki da shi. Wannan saurayin ya cancanta da soyayyarki saboda mutumin kirki ne. Daga dukkan alamu, daga kan furuci har zuwa yanayin ɗabi'a da halayya.
Ummi kenan, kina bani mamaki.
Wani irin mamaki?
Gani nai daga ganin mutum so ɗaya har kin ɗauki yarda kin bashi.
Maryam kenan. Har yanzu ki yarinya ce. Ba za ki gane abin da nake so ki gane ba. Amma ina so ki gane shi mutumin kirki baya ɓuya a ko'ina. Haka ma mutumin banza ana iya gane shi duk yanda ya so ya basaja.
Ikon Allah.
Sai kallo. Ba a sakin abin da yake hannu a tafi laliban wanda ba shi da tabbaci. Ko baki san da wannan labarin ba?
Ummi, wannan ma yana tare da ni, bai bar ni ba.
Ta yaya?
Ummi kenan, so gaskiya ne, kuma na san kin fi ni sanin haka.
Lokacin da muka yi namu ba mu san haka ba. Domin kuwa ba haka muka san so ba. Mu ƙauna muka yi kuma ita muka sani.
Shikenan dai Ummi, ba za ki fahimce ni ba.
Ko kuma ke ce ba za ki fahimce ni ba? Ka ji min yarinya da wayo?
Nana, na ganki cikin farin ciki ne. Kina ta murna, me faru ne, me sirrin?
Burina ne ya cika. Shi yasa nake farin ciki.
Burinmu da hadda ne ai. Atu. Eh mana.
Abin da na daɗe ina nema ne na samu. Muradina na cika shi a yau, don haka dole in yi farin ciki.
Alhamdulillah, nesa ta zo kusa, faɗuwa ta zo da zama. Abin da muke nema ya tabbata. Mun taya junan murna, alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Ko baka farin ciki ne kai ma?
Kai, farin ciki? Ana linka na yake linkin malinkin.
To yayi kyau. Na gode da taya ni farin ciki da kai.
Mu taya juna dai, ke kaɗai?
Haka ne kuma fa.
Ka ce in taya ki farin ciki, ake kaɗai kenan. Amma mu taya juna farin ciki.
To, na gode.
Ni ne da godiya yi. Amarya ba ki laifi.
Ban yarda a fi ni ba, haka kuma nutsuwar mai gidana ita ce nutsuwata. Da haka na yi wa abokanan zamana fintinkau, domin na riƙe cibiyar Alhikima a matsayin babbar aminiyata.
Domin haka ne na zama 'yar lele a wurin mai gidana. Domin shi kansa ya san ni da su akwai bambanci, ko ta gurin mu'amala.
Ina ƙawa, ko kuma in ce 'yar uwa, mai son samun daraja ta ɗaya a wurin mai gidanta. Ina mai tabbatar miki da cewa ki riƙi cibiyar Alhikima a matsayin babbar aminiyarki ta wajen kai mata koke-kokenki na cututtukanki manya da ƙanana.
Cibiyar Alhikima za ta taka muhimmiyar rawa wajen taimaka miki da ingantattun magunguna. Don haka ki sani, zamantakewar aure zama ne zaman gudun wuce sa'a.
Idan ba kya so ki zama koma baya a cikin gidanki, to ga dai Alhikima Medicine.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna. Su ne ke yi maku addu'a Allah tsare Najeriya.
Wai har gida za a zo a ci mutunci na akan abin da na fi iko da shi akan kowa a duniya?
Ta yaya aka kika fi kowa iko da shi abin da kika san bai zama naki ba kuma bai taɓa zama naki ba?
Umma.
Ina jin ki.
Sadiq nawa ne kuma zai tabbata a nawa har abada.
Ki daina furta irin wannan furucin don babu komai a cikinsa in ba hauka ba.
Umma, wallahi ina matuƙar son yayi Sadiq, ina matuƙar ƙaunarsa kuma ina jin dukkanin motsinsa a cikin jinina.
Abin da kika san ba zai yiwu ba, shi kike ikirari. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai a duniyar mahaukata.
Haka kika ce Umma? Ni kuma a gurina kamar ya tabbata nake ji.
Kar ki manta da abubuwan da suka yiwu a gare ki, dama masu yiwuwa ne. Wannan ba zai zama miki hujja akan wannan ba, don wannan da wancan ba ɗaya ba ne.
A wajenki ne yake da bambanci Umma, amma ni a wajena ba su da bambanci da waɗancan. Hakan ne yasa a koda yaushe nake ji na a ni mai nasara ce akan soyayyar yayi Sadiq.
Abin da kika san ba zai yiwu ba, shi kike ikirari. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai a duniyar mahaukata.
Ban damu da kowace irin duniya ba, in dai zan rayu da shi to na amince.
Kin san abin da ke bani mamaki da ke? Haƙiƙan cewa akan abin da kika san ba zai taɓa tabbata ba.
Ban damu da kowace irin duniya ba, in dai zan rayu da shi to na amince.
Allah ya yaye miki, domin wannan babban larura ce take damun ki.
Na yadda, amma da zarar na samu yayi Sadiq to larurata za ta zama tarihi.
Shi yasa nake ƙara ƙaunar ki, masoyiyata.
Na gode angon Aisha, na farko kuma na ƙarshe.
Gaskiya ne, ni ne dai, kuma ba zan canja ba.
Za ka canza. Kuma a kaina za ka canza.
Anisa, me ya kawo ki gidana?
Oh, ni da gidan mijina? Har za a yi min shamaki akan zuwa? Ko dan ba a shafa Fatiha ba?
Kul! Ki sani, ƙaryarki ta sha ƙarya. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai taɓa tabbata ba.
Haka kike gani?
Tabbas haka ne.
Za ki yi bayani ne, sai na shigo gidan nan za ki sha mamaki.
Ya isa! Ya isa da Allah. Ya isa.
A'a, kwantar da hankalinka mijina. Ba na ƙaunar na ga tashin hankalinka. Dan da na ga tashin hankalinka, gwara na ga tashin hankalin kaf mazan duniyan nan. Ke kuma, na zo ne na baki saƙo.
Me?
Ki jawa ƙawarki Jamila kunne ta fita a sha'anin mijina, domin kuwa nawa ne ni kaɗai. Idan na sake ji ta ambaci sunan shi ko kuma ta je inda yake, wallahi sai na zama ajalinta.
What?
Tabbas bana faɗar magana domin jin daɗin bakina. Duk wacce ta kusance ka sai na zama ajalinta. Don haka duk wacce take son kanta da arziki ta fita daga hanyarka, ta bar mun kai kawai ni ɗaya na. Ke kuma ki sani aro na baki kuma na kusan zuwa na karɓi kayana.
Zuciya ta kasa ta jure.
Na barka lafiya mijina, ka kula min da kanka, ni ma zan kula maka da ni kaina.
Anya ban yi kuskure ba?
Kuskuren me?
Kuskuren barin Anisa a raye.
Me kike nufi?
Tabbas, da Anisa ta mutu, da haka bata faru ba. Lallai in tura ta kai bango, zan iya kashe Anisa, kowa ma ya huta.
Kawo, Sadiq, wala ni kaina ya kulle akan wannan al'amarin. Idan na shirya ta nan sai shirin ya watse. Idan na juyo ta wannan ɓangaren ma na ƙara shirin sai shirin ya watse. Na rasa yadda zan yi. Na rasa ta yaya zan yi na kamo bakin zaren, na kasa wallahi.
Sadiq, Wannan ai ba komai ba ne ba.
Na'am?
Na sani duk matsalolinka ba su wuce dangane da matar da kake aure ba. To, ka sani Sadiq, matarka nan ba ɗaya ce wajen tarbiyya da biyayya. Saboda haka insha Allahu zan je in same ta dangane da maganar ƙarin aurenka. Ba wai an shirya shi ne don a yi mata cin mutunci ko a ci mata zarafi ko kuma ma a sake ta ba ne. An shirya shi ne don biyayya ce da faɗar Ubangiji. Kuma ta san matsalarka. Ta abu ne wanda ake buƙata wataƙila ko za a samu muwafaƙa idan ka auri wata ko Allah zai sa ka ga zuri'arka. To ina so ka sani zan nuna mata cewa in za ka haifi 'ya'ya 100, ai 'ya'yanka 'ya'yanta ne. Kuma babu wata mata da za ta shigo nan gidanka don ta mata kallon hadirin kaji ta mata wani walaƙanci, wallahi babu.
Ni ba na so hankalin ki tashi, wallahi ba na son tashin hankali.
Ka yi haƙuri. Na sani Sadiq. Ai da ban aminta da tarbiyyarta ba, ni zan iya cewa zan taka in je gurin matarka da ba ta shawarar za ka ƙara aure? Sadiq, na san ba abin da nake yi. Ai na yaba da tarbiyyarta ne. Yawwa, mu yi dai addu'a. Ubangiji Allah ya sa wannan al'amari daga Allah yake, kuma ya zama jagoran mu akan al'amarin.
Saboda Allah ba na son ɓata ranki, ba na son abin da zai.
Na sani, na sani Sadiq. Haka nake so mutum ya kishin matarsa kamar yadda take kishin ka, ba ta son ta ga abin da zai saɓawa zuciyarka. Haka.
Nake so kai ma ka sanya a zuciyarka. Ba ka san abin da zai saɓa wa zuciyarta. Wannan shi ne zama na amana.
Kenan to kai ne za ka iya gaya mata da kanka don
Bari ni zan gaya mata. Na san kuma hanyar da zan bi in gaya mata ba tare da ta fusata ta samu matsala tsakanin ku da zamantakewar. Ba matsala. Ina da kwanya Sadiq. Yawwa, na sha gwagwarmaya da al'amura irin wannan. Insha Allah Allah zai kawo al'amuran da sauƙi. Insha Allah zan koma.
Amarya ta take na. Amarya sha alwashi a gidana. Kai amma wallahi kin azabtar da ni, kin ban wahala a rayuwa.
To ai dama daga wahala ƙarshen ta ai daɗi ne.
To kuma fa gaskiya ki ne. Dama masu magana sun ce bayan wuya sai daɗi. Yanzu kin ga da ne haƙuri ba gashi an ce haƙuri mai tadda rabo ba?
Ai kuwa.
Wai yanzu dan Allah dama zan ga wannan ranar in ga fara'a da farin ciki a idon ki haka.
Su kuwa ka gani
Dan Allah, dan Allah. Mafarki nake yi ko gaske ne dan Allah?
Ba mafarki kake ba, a zahiri ne.
Yanzu ke za ki zama matata uwar 'ya'yana?
Insha Allah.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina jin daɗin wannan al'amari. To ni kuma na tanadar miki duk wani jin daɗi da farin ciki da wata tarairaya da kulawa ki da duk wani abu ma da baki sani ba na aure da duk wanda masoyi yake buƙatar masoyi ma duka bayan mun yi aure.
A ranar kuwa ni na maka albishir. Zan baka abinci a baki har sai ka ci ka ƙoshi.
Yo Allah na, yo Allah na. Baki sani ba. Ranar ni kuma kin san me nake so in gaya miki? Ina wannan mai suya spot ɗin nan da ake yayi yanzu, wanda sai amarya ta kai amarya sai amarya angonta yana ji da ita ake siyowa, kin tuna shi?
Na tuna shi, ba wancan.
Ramos suya spot wanda ake yayi a garin nan. Wallahi al'azima kazar zan siyo miki a gurinsa dan kwaɗe ne ke guda biyar ma zan siyo. In zaki Dan naki ne.
Nawa ni kaɗai?
To ai farin ciki na ke ce rayuwata, ke ce annuri na, da ke nake alfahari. Saboda haka ni dai yanzu ba ni da wani babban fata da buri illa kawai Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin ya
Ina ji da ke. To yanzu ya za a yi? Ni farin ciki ma ya hana na marasa me zan yi wallahi tallahi.
Kar ka damu. Yanzu dai ka je gida ka ci abinci ka yi sallah sannan sai mu yi waya.
Gaskiya ba zan iya tafiya in baki haka ba. Amma kin san me nake so da ke? Kawai kai tsaye yanzu mu je in raka ki har gida in ga shigar ki in ga na adana abata a gida. Sai in juya in tafi gida ni ma.
Allah ko masoyi
To ai dole ne, kin san ba na son ko da kiyashi ya taɓa min ki. Mu je rabin raina. Da da hali ma goya ki zan yi.
Gaskiya kana cikin damuwa, Sadiq.
Ba iya damuwa ba Auwal. Duniyar ma gaba ɗaya ji nake tana ƙoƙarin fita kaina wallahi.
Akan me kuma?
Damuwar mutane ta yi min yawa.
Kaga, kar ka takura ma kanka, kar ka zafafa ma kanka. Ka samu ka sarara ma kanka saboda kowa fa kansa ya sani.
Auwal kenan. Da ka san yadda nake ji a cikin zuciyata ɗin nan, da baka furta min wannan magana ba. Ba ni da zaman lafiya a cikin gidana. Haka zalika idan na fito waje ma ba ni da zaman lafiya kwata-kwata. Wallahi duniya ta min zafi. Ji nake tamkar an ɗauke dukkan zalaban mutanen duniyar nan an ɗaura a saman kaina Auwal. Kaga, kai abokina ne. Dan Allah, dan Annabi menene mafita? Ina neman shawara. Na rasa mafita kwata-kwata Auwal.
Mafitar shi ne kawai ka aure ni.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ke kuma wace ce ke?
Ni ce ƙaddararka, kuma amaryar da za ka aura kwanan nan.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan?